Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta, inda za ku ji irin ƙalubalen da Bintu da kuma wato Yarima mai jiran gado yake fuskanta, inda za ku ji mu ɗauke da sabon sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta. Za ku ji yadda Ma'azzam suka kasance wato da Badariya, wato ita ce sabuwar budurwar tashi da ya gani. Shin menene zai wakana idan har wato Yarima ya ga Badariya ya ji kuma yana santa? To masu sauraro, idan ba ku manta ba, wato matar Yarima haka zalika Ma'azzam ne ya fara aurarta, daga bisani ya sake ta, sai kuma wato Yarima ya karɓa. To a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshin ganin yadda wato Yarima ya ƙara ƙyalla ido a kan Badariya, domin ganin da ya mata a baya bai mata cikakken gani ba, amma kuma a yanzu ya mata cikakken gani, inda babu shakka a yanzu masu sauraro idan kuna bibiye da mu za ku ji yadda ƙayataccen sharshin namu ya kasance a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, ko kuma in ce kafin mu fara abubuwan da ya kamata, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To a yanzu haka dai muna nan akan bakanmu ta kan cewa sabon shirin nan mai suna Gidan Sarauta yana nan ya kusa dawowa hutu, inda babu shakka idan masu kallo ba su manta ba an tsaya ne a inda Fa'iza ta fallasa asirin kanta da kanta, inda Fa'iza ta zayyana wa kowa da kowa halin da ake ciki a wannan gidan sarauta, inda babu shakka mahaifinsu wato mahaifinsu mai jiran gado, inda ya yi mamakin jin kalaman da wato Fa'iza ta furta a cikin wannan taron jama'a da aka yi, inda wato mahaifinsu wato mai martaba ya tara kowa da kowa da ke cikin gidan sarauta ya ga shin wai menene matsalar, me yasa Yarima baya bin umarninsa kuma baya kuma ɗaga wayarsa. To amma a yanzu haka babu shakka wannan abu ya yi matuƙar rikita al'umma da dama, musamman dai masu kallon shirye-shiryen nan wato na cikin shirin Gidan Sarauta, inda a wannan lokaci ne dai Fa'iza ta fito ta yi jawabi dalla-dalla game da abubuwan da suke faruwa. Take cewa duk abubuwan da yake faruwa da Bintu wato ita ce sila, har lokacin ma da ta tura a kashe ta duk ita ce sila, ba don komai ba sabida tsananin son da take yi wa wato Yarima. Yarima ya yi matuƙar yin mamakin jin kalaman da Fa'iza ta furta a kan Bintu da kuma kansa shi karan kansa Yarima, inda Fa'iza ta ƙara da cewa ita fa har yau har gobe tana son Yarima, kuma shi ita kaɗai take so ya aura ba tare da wata ba. Yana ɗaya daga cikin abin da ta ƙara sa kishi da Bintu. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo maka ƙarshen wannan sharshi na cikin shirin Gidan Sarauta. Muna roƙonka idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.